Alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana Aisha Najamu kamar yadda kuka sani.
Sunana Khadija Muhammad kamar yadda kuka sani.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu. Muna mika saƙon godiyarmu ga ɗimbin kwastomominmu na faɗin duniya masu karɓar magunguna daga wannan cibiya mai albarka, suna samun waraka da biyan buƙata, musamman shahararren maganin da muka yi wa lakabi da Killing Zakit, wanda magani ne mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Mutane da dama sun yi amfani da maganin nan sun samu waraka daga dukkanin abin da yake damunsu. Masu fama da matsala na rashin aihuwa sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun samu biyan buƙata. Masu fama da matsala na kankancewan al'aura sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya ba su lafiya. Masu fama da matsala na cushewar prostate ko kuma prostate enlarge sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Masu aikata istimna'i wato masturbation, biyan buƙata da kansu, sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun daina aikatawa cikin yardar Allah. Masu fama da matsala na infection wanda ake kira STD sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Magani ne da aka samar da shi cikin yanayi mai kyau ƙarƙashin bincike mai zurfi na addinin Musulunci da kuma na zamani. Maganinmu na Kilinza ana samun shi a ofisoshinmu halastastu waɗanda muke da su a faɗin Afirka. Ofishinmu da ke Najeriya akwai a Lagos. Babban ofishinmu na a nan cikin garin Kano a kan titin Court Road, opposite da gidan mai na Amasco. Abuja, Daura, Funtuwa, Jalingo, Mina da kuma birnin Yola. Mun buɗe sabon ofis a nan cikin garin Tawa, a nan likitar Dello kusa da gidan Bala. Muna da ofis a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, sai Birnin Konni. Sai ofisoshinmu da suke Ghana, Accra, Kumasi. Muna da ofis a ƙasar Cote d'Ivoire a nan birnin Abidjan. Muna da ofis a ƙasar Kamaru a nan birnin Duwala da kuma birnin Ngaoundéré. Sai ofishinmu da ke ƙasar Chadi a nan Injamena. Jama'ar da ke Libya suna iya samun magungunanmu a birnin Misrata, Tripoli da kuma birnin Sabaha. Ko kana nahiyar Europe ko Asiya, kana iya ɗaukar lambobinmu, insha Allahu za mu sadaka da ingantattun magungunanmu.
Da shayi, zuba mun Good Cafe ɗin nan.
Don Allah ku yi haƙuri, kar ku cutar da ni, don Allah.
Ba cutar da ke ba, har badalta ki sai mun yi. Dan gyangyam.
Don Allah ku yi haƙuri, kar ku cutar da ni, don Allah. Don Allah ku taimaka, ku yi haƙuri, don Allah kar ku cutar da ni.
Sanda.
Wannan wani irin gajanci ne?
Ido na fa ta kalla ta zaga wannan yarinyar.
Zagi kuma har ya kai girman abin da za a ci zarafin mace, ko baka san cewa cin zarafin mace tamkar cin zarafin al'umma ba ne?
Mu ba wani abu mu zuba. Sanda, dakata da Allah. Wani abu da ya ban mamaki. Yanzu ba muka wuce ka a rumfan mai shayi. Ya akai ka zo nan a ƙanƙanin lokaci? Dan gyangen Good Cafe. A wallahi sai an ba mu wariyan mu ma mun yi.
Ni ma dai ya kamata a bani na sha.
Good Cafe, ɗanɗano mai gamsarwa game da wartsakarwa. Good Cafe, a daɗe ana yi sai gaskiya.
Kun san me ma'anar daɗi? A irin wannan lokacin ka samu Rufaida yogurt mai sanyi, musamman mai ɗanɗanon strawberry ko kuma mai ɗanɗanon coconut ko mai ɗanɗanon banana.
Abin da ya fi komai daɗi, ka samu damammiyar furar Rufaida yogurt mai sanyi ka sha. Ko da kana cikin damuwa kuwa, na san za ka manta da shi.
Ƙarshen daɗi ki samu biredin Rufaida da zazzafan shayin ki, ko ki samu farfesun ki mai bala'in daɗi a gefe, ko kuma ki samu kwanki ki lankwashe shi sai ki buga, ki danna sai ki matsa sai ki kai baki. Bismillahir rahmanir rahim.
Kowannen ku na ji kalar santin da ya yi akan kayan kamfanin Rufaida. Amma kun manta da abu ɗaya. Bature na cewa water is life. Musamman ruwan sha na kamfanin Rufaida mai sanyi da sanyaya mu.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
Na rantse idan ka sake na zo kwantenan nan taka sai na sa an rushe ta.
La, shikenan na higa cikin masifa.
Tun jiya na ce ka samun data, ki samun data, kana wani gaya mun ba network.
Shikenan na higa jalala.
Wai mene?
Wannan wani irin abu ne? Wallahi katin 2000 zan sa in kira a kawo min dusa akuya, na je na saka na 20,000. Wace waya zan da katin 20,000?
Yanzu a ce kuɗin jarabawa da kuɗin nefa sai ka taka je ofis sannan zaka biya, ba dama kana ɗakin ka daddan zaka biya.
Duk ku saurara ga maganin matsalolin.
Kamar ya?
BBK Data, application da babu kamar sa.
Ina kira ga TikToker da ma duk wani mai amfani da social media.
Ku shiga cikin Play Store ko kuma App Store da ke cikin wayoyin
ku yi downloading din BBK Data domin ku yi amfani da shi.
Sannan kuma za ku iya biyan kuɗin wuta da na ruwa har da na jarrabawa.
Komai daidai.
Bai da matsala wajen network, sa kati, siyan data.
Yakkuwa daidai kenan.
Ga duk wanda ya samu matsalar saka kati a cikin wayarsa, misali zaka saka katin 2000 sai ka saka na 20,000. BBK Data za su juya maka wannan katin ya koma kuɗi a cikin account ɗinka.
Wa?
BBK Data.
Wannan ita ce number wayan customer care ne domin tambaya bisa abin da ba a gane ba.
Kai, abu yayi daidai.
A kafta.
Na ji sanadin ƙauna so tabbas zai iya kada ni. Hankalina ya karkata, zuciyata ta jakata, baki ya kasa ambata yadda so ya kama ni.
Gidan sarauta,
Gidan sarauta,
gidan sarauta, gidan sarauta,
gidan sarauta, gidan sarauta,
gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta. Na kasa ɓoye soyayya, hankali ya bar hanya, kwallar ido na ta kwaranya akan ki ne. Ya zan yi ne in jure, in tankwara shi in kore, mutuntaka ta in kare ko aibu ne. Turan gini turan zane, na mace sanadin so ne, zane kyala halak dan kunya. Gidan sarauta. Gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta,
gidan sarauta,
gidan sarauta,
gidan sarauta, gidan sarauta,
gidan sarauta, gidan sarauta.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Kaka, mun fazo gidan nan har katifin gidan mun daga. Sama da ƙasa ba an da ba bincika ba. Yarinyar nan ba ta nan. Da gaske ne ba ta nan.
Bata gama idda ba, ina kuma za ta je? Tana faɗa wata gawa ko ita ta bi?
Eh, shi gashi a gabana yana tsugune ya gurfana.
Ku sumar da shi, ku min da shi zai faɗa.
Ya an gama. Ai, sa shi a gaba mu tafi.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Dan Allah, dan Annabi ku haƙuri. Kar ku yi mishi wani abu, dan Allah.
Ku bi umarnin su. Ku ya ku bi umarnin su.
Tashi mana, tashi mana. Tashi mu tafi. Ku ce mu ce mu ci. Ku yi da wuri. Ku yi da wuri.
Ya haƙuri.
Da Allah kuka cutar da shi. Dan Allah.
Sannan akwai Murjanatu a gidan sarkin kudu. Ranka ya daɗe, ita wannan Murjanatun wai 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 ma'abociyar kyau ce, ga iya tafiya ga daɗaɗɗen kalami. So ɗaya na taɓa ganin hotonta, ranka ya daɗe. Wai wai wai, zan ce a so kaga wannan ɗiya ya kai ciro ma ma'abociyar kyau da daddaɗan kalami. Ina da tabbacin kallo ɗaya za ka yi mata ka ɗimauce ka ce da mai martaba a nema maka aurenta. Idan kuma ba ka son 'yar sarkin kudu, to akwai 'yar babban attajirin nan mai suna Alhaji Garkuwa Labaran. Ranka ya daɗe, ka san Alhaji Garkuwa ba kuɗin kaɗai ya tara ba, har da mulki. Saboda mahaifinsa jika ne ga sarkin Hasbin. Sunan yarinyar Marakisiya. Waɗanda suke bani labarinta masana halayenta suka ce ba ta taka ƙasa, haka take tafiya salamun salamun. Duk inda za ta taka sai an shimfiɗa da duma a wajen ta zubar jadi da lu'u-lu'u sannan ta taka. An ce tana da hadimai na musamman masu kore mata ƙudaje da sauro, masu kula da ɗawainiyarta, cikinsu har akwai masu yi mata wanka. Ita ce wadda idan ƙuda ya taɓa jikinta kwana za ta yi tana birgima tana kuka saboda tsafta. Ranka ya daɗe, masana sirrin kyau na duniya sun ce Maraƙisiya za ta iya lashe gasar sarauniyar kyau na duniya idan har za ta tsaya takarar. Ranka ya daɗe, ita fa Maraƙisiya fara ce sol, siririya mai siffa.
Kai Tafida.
Ranka ya daɗe, ya zamanin.
Ya isa haka.
Tuba nake ranka ya daɗe. To ranka ya daɗe, amma idan ba su yi maka ba akwai Juriya binti Safwan Albarnawi.
Ya isa haka Tafida, ya isa haka. Haba.
Shikenan an gama ranka ya daɗe, na yi shiru na rufe bakina. Amma rashin duba su ne ranka ya daɗe ya janyo maka baƙin ciki. Ranka ya daɗe, da a ce 'ya'yan arziki ko gidan mulki ka ɗauko, wallahi ba za a watsa ma ƙasa a ido irin haka ba. Kuma ranka ya daɗe, ko da an wulaƙanta ka, wulaƙancin ba zai mana zafi ba tunda mun san sa'annan ka ne suka yi maka haka. Amma 'yan matsiyata, jikan matsiyata, jinin talauci, kina ya waiwai ne da ɗan sarkinmu.
Tafida, dan Allah ya isa, ka rufe mun baki haka dan Allah.
Ranka ya daɗe, in ban da an rubuta hatimin talauci har ta ringa ya waiwainiya da hankalin ɗan mai martaba. Abin ne da zafi da ƙuna wallahi a matsayina na masoyinka wanda mai martaba ya amince da ni, ranka ya daɗe, aka yi maka wannan. Dole ba zan iya mallaka hankalin kaina ba.
Tafida, duk abin da ya faru ya riga ya faru. Saboda haka ni yanzu ba na son ana tuna min da Bintu. Dan Allah ya isa haka.
Shikenan na yi shiru. Na yi shiru ranka ya daɗe. Wallahi al'azimu ba zan manta ba kuma ba zan daina jin baƙin ciki a raina ba ranka ya daɗe. Wallahi ranka ya daɗe, da na yi ɗaiɗai da wannan yarinya, amma duk da haka Bintu da ke da danginku da zuri'arku Allah ya tsi.
Tafida, kar ka tsine musu.
Shikenan Ciroma, ba zan tsine musu ba, amma ba za ka hana ni baƙin ciki da takaici a cikin zuciyata ba, kuma ba za ka hana ni la'antarsu ba.
Tafida.
Ranka ya daɗe.
Zan shiga na kwanta. Ka tafi wajen iyalinka. Na baka hutun kwana 2.
Hutu kwana 2 ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe, ba inda za ni, ni ina son in zauna tare da kai. Ranka ya daɗe, I can't go anywhere. I want to stay at this home with you, ranka ya daɗe. Impossible, I can't go anywhere.
Na gama magana.
Thank you, sir.
Ina Prince ya shiga ne? Wayan shi a rufe?
Amin dai sarkin ƙofa. Wai har yanzu Yarima bai shigo ba ne? Dama yana kai irin wani lokaci ne tun can baya? To me yake faruwa? Bari zan je na gaya wa Umma abin da yake faruwa ko lafiya.
Cika ni abinci ba a matsayin dabaru. Ya ce ya ƙoshi.
Ya ƙoshi? Ba shi ruwa ya sha.
Ya sha ruwa.
Je kai baccinka.
Na gode, na bar ku lafiya.
Wai har yaushe ka fitar da ni daga cikin wannan kurkukun naka?
Ai na gaya maka ba za ka fita ba. Muna nan tare da kai. Mu ci mu sha mu hirar mu. Kawai so nake gargaɗe mai mun kewa.
Yanzu kana nufin a nan za ka ci gaba da rayuwarka kenan?
Ƙwarai kuwa. Me na rasa? Eh? Mu ci mu sha mu hirar mu. In ɗauki lofe na in busa. Dukiya tana kuma tana can 'ya'yana suna morarta.
Yanzu kana nufin a nan za ka ci gaba da rayuwarka kenan?
Duk wata buƙata ta ɗan adam akwai ta a gidan nan. Babu abin da na rasa.
Za ka gaji yaya. Wallahi yaya za ka gaji wata rana.
Ka tuna lokacin muna yara muke zuwa satan mangwaro? Yanzu ba sai ka ce kai baka taɓa sata ba. Ko? Ni ke hawa sama ina kaɗo mangwaron kai kuma kana tarawa.
Wannan ai yarinta ce. Ina fahimtar cewa sata ba kyau tun na daina.
Au. Ashe ba da kai muka riƙa zuwa muna turmushe agwagin tala ba. Wai na take nema tana nan kuwa? Na jance ta tsufa ko?
Ta tsufa. Ko iya tafiya ma ba ta yi.
Zan sa kakana ya kai mata ziyara. Sai ya ba ta ko da naira 50,000 ne. Ai zan kai kuɗin agwagin da muka riƙa kore mata ko? Ka gani na biya kuɗin nawa. Saboda haka saura kai. Je ka shirya abin da za ka biya tan an je lahira. Kai Allah kiyaye. Kakana yana can yana ɗaukar fansa. Sai da safe. Allah tashi mu lafiya.
Gidan sarauta.
Wannan haka ne Aliyu Sura sabunta rabo.
Barka da zuwa.
Barka dai baba.
Dakta, muna so ka ba mu shawara ne game da yadda za mu kare kanmu daga saurin kamuwa da cututtuka.
Dakta, muna miki barka da zuwa. Maganin
cutar nan mai kare garkuwar jiki.
To shine muke so mu ci, kuna ba da magani kuma ana warkewa din.
To dan mutum ya kamu da cutar sanyi, ta ya zai gane ya kamu da wannan cuta ta sanyi?
Yau kimanin shekara 10 kenan da muka yi aure, ba mu samu haihuwa ba.
Mu mutane Maiduguri wannan muna so kai mana magani na istiminai. Menene istiminai?
Ya za a yi mu da muke ƙasashen ƙetare mu riƙa samun magungunan?
Akwai hanyoyi da dama waɗanda za a kare kai daga saurin kamuwa daga cututtuka. Amma hanya mafi sauƙi ta farko ita ce tsafta. Domin tsafta cikin kaso 100 tana madadin kaso 50 na samun sauƙin cututtuka idan al'umma suna yin ta. Shi ya sa ma cibiyar Alusar ta ba mutane dama cewa su ba da kaso 50 gurin karɓar magani idan sun warke, bisani su zo su ciko ragowar kuɗin a bisa yarjejeniya wadda ake da al'umma, kuma alhamdulillahi an samu nasarori. Duk yayin da aka ce ƙwayoyin halittar mutum ta samu matsala na ɓangaren namiji ko mace, to fa ba zai samu haihuwa ba. Amma akwai taimakon da muke bayarwa da izinin Allah, Allah yana shiga hidimar ana samun lafiya. Matsaloli kamar haka: ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin ƙafa, kasala ko yawan bugun zuciya, ko kuma yawan mantuwa, ko kuma tsinkewar mani ya hana mutum haifuwa. Wannan duk yana ɗaya kaɗan daga cikin illolin da istimna'i yake haifarwa a jikin ɗan adam, ko rama ko yawan ɓacin rai ko bugun zuciya. Za a iya samun magungunan mu a duk inda mutum yake a faɗin duniya, muna tura su cikin aminci da izinin Allah. Sannan za a iya samun babban ofishinmu da ke nan cikin garin Kano kan titin Zoo Road. Sannan ana samun mu a cikin garin Kaduna. Sannan za a iya samun mu cikin garin Maiduguri, za a iya samun mu cikin Sokoto, za a iya samun mu cikin Taraba, sannan ana samun mu a cikin ƙasar Nijar a Mara da Yamai. Idan ka je ƙasar Libya za a iya samun mu a cikin birnin Tripoli. Muna alfahari da ku al'umma.
Ah, Jafar.
Habib, ya na ga kun charko-charko, lafiya?
Wallahi kaya na siya. ATM card ɗina ya ƙi. Na buɗe application ɗina na data akan waya, sai na ga ashe ban da data. Na sa a turo min tun da zaka ga zaman jiran data nake, data ta ƙi zuwa.
A'a, haba Habib, ya za ka wahal da kanka? Shin baka da labarin application na Arewa Global masu sayar da data?
iPhone fa garin ba Android.
To ai Apple Store ɗin ma idan ka shiga ka rubuta Arewa Global za ka gani.
Akan iPhone ɗin?
Kwarai da gaske.
Wallahi gashi. Ai na yi tunanin iya masu Android ne kaɗai za su iya sauke application ɗin data akan waya. Ashe har da masu iPhone.
Application na Arewa Global yana da rahusa da sauƙi sosai.
Gashi na ga farashinsa da kayayyakin da suke yi. A'a. Yanzu zan turo ma kuɗinka.
Ajin ya koriji babu da sayar da data ma, Arewa Global suna gudanar da easy services kamar haka: Smile Voice Network, Alpha Color Network, airtime for all networks in Niger, cable TV, electricity bill, and exam pin.
Arewa Global suna da data kowane irin network akan farashi mai sauƙi.
Baya ga haka, duk customer da ya referring za su ba shi referring bonus bayan mu masu iPhone.
Mu kanmu masu Android za mu iya sauke application ɗin daga Play Store. Lallai Arewa Global ba ƙaramin sauƙi suka samarwa masu iPhone da Android ba. Arewa Global, duniyar data.
Arewa Global, duniyar data.
Assalamu alaikum, sunana Umar M. Sharif. Ina gabatar muku da sabon kamfaninmu mai suna Next Gen Textile, wanda muke ɗauke da kayayyaki kamar haka: shadda, atamfa, laces, sarƙa, takalma da jaka. Sa'annan muna tare da akwatuna da kuma kayan yara. Za ku iya siyayyar ku a Next Gen a duk inda kuke a faɗin duniya, ma'ana online. Ku tuntuɓe mu a nambobin wayarmu kamar haka, ko kuma a shafukanmu na sada zumunta kamar haka. Next Gen Textile muna nan a gidan Isa Kafinta, Layin Plaza, kusa da UBA Bank a kasuwar Kwari, Kanon Dabo. Muna maraba da masu sari da 'yan siyan ɗaiɗaya.
Gidan sarauta.
Sai jibi ko?
Me yasa sai jibi? Don Allah ka dawo gobe.
Bintu, dole fa sai mun bi wannan al'amarin a hankali. Saboda na san cewa duk daren daɗewa wata rana asirinmu zai tonu. Amma ina so kafin lokacin ya zama na samu ƙarfi da ikon da kowa zai ji shakkar tunkarata da wannan magana. Ta yadda babu wanda zai iya kallona ya faɗa min laifina.
Ba yanzu ba ne wannan abin, Yarima.
Amma ina ganin idan muka rufe sirrin kamar yadda muka tsara, kamar yau ne inda rai da lafiya. Bintu.
Yarima.
Wallahi ba wanda ba zan iya yafewa ba a kanki.
Idan har zan mallake ka, to ko da kowa zai guje ni, ba zai dame ni ba. Iya farin cikin mallakar ka kaɗai ya isa ya rufe min idanuwana ga wanda zai yi kushe ko suka a tsakaninmu.
To, zan tafi. Dare ya fara yi, ba na so gari ya waye min ina waje.
Na gode sosai da irin soyayyar da kake nuna min. Allah ya tsare ka da tsarewarsa, ya kare ka da kariyarsa, ya ɗaukaka darajarka a idon mutane da duniya gabaki ɗaya.
Bintu, tun da na zo duniya, babu macen da ta taɓa yi min addu'a irin wannan sai mahaifiyar da ta haife ni. Na gode, na gode Bintu.
An baka ji ba? Gaskiya ka yi kyau sosai. Kuma wannan adon ya kamata a ce ni kaɗai zan kalle shi, bana buƙatar kowa ya sake kallonsa. Don haka zan je in ɗauko maka kaya ka canza.
To waɗanda suka ganni kafin in zo nan fa?
To su wa'innan ai kafin na ganka suka ganka, amma yanzu tunda ni na ganka kuma ni ne zan zama na ƙarshe a ganin ka da wannan kayan saboda adona ni kaɗai ne. Bari in kawo maka.
Barka da fitowa ranka ya daɗe.
Ba zan aiko kowa gidan nan ba, saboda haka duk wanda ya zo ya ce maka na aiko shi, to ƙarya yake yi.
Allah ya taimake ka. Ai na jima da sanin wannan maganar kuma ka gaya mun tun a baya.
Cikin mutanen da nake da su, ban yarda da kowa ba sai kai. Kai ne na yaba da hankalinka da natsuwarka, shi yasa na damƙa wannan amanar a hannunka.
Na gode ranka ya daɗe. Allah ya saka da alkhairi.
Sammani.
Ranka ya daɗe.
A yanzu duk duniya kai kaɗai ne ka san inda Bintu take. Hatta iyayenta da suka haife ta ba su san tana nan wurin ba.
Gaskiya ne. Na san da haka. Allah ya taimake ka.
Wane alƙawari za ka iya min?
Allah ya taimake ka. Da farko dai zan fara yin godiya akan wannan dama da ka bani, wanda na san kana da al'umma dubunnai wanda ba wanda ka ba wannan amana sai ni. Sannan Allah ya taimake ka, wallahi tallahi duk wanda ka ga ya zo wannan gidan to sai dai in kai ne ka turo shi. Amma ni dai ina mai maka alƙawari babu wani ɗan adam da zai shigo wannan gidan sai dai idan ba da raina ba. Wannan amana ce na riƙe maka ita har duniya ta naɗe.
Na gode Sammani. Insha Allahu idan lokaci ya yi da zan saka maka yi, za ka ga irin kyautatawar da zan yi maka.
Akwai kyautatawa da tafi wannan, ranka ya daɗe. Duba da yanayin irin wannan amana da ka bani, ai Allah ya taimake ka, wannan amana abin alfahari ne a gare ni har na bar duniya. Na gode, Allah ya saka. Ga makullin mota.
Dan wana. Kai baka shiga ba. La ilaha.
Alhaji ne? Kai, kai, haka kada fa. Wallahi in ka fita zan halaka ka. Zan sa halaka ka fa.
Saboda a tunani na wani daga cikin zuri'an kuma ba za mu ƙara gani ba sakamakon abin da Bintu ta aikata. Haƙiƙa Bintu ba ta kyauta ba, kuma hukuncin da aka mata ya yi daidai.
Baba, Bintu ba ta da laifi.
Ya za ka ce ba ta da laifi? Yarinyar da ta ƙi karɓar kyautar da Allah ya mata, ta zo ta shiga, ta raba kawunanku, sannan ta haddasa fitinar da ta ci sanadiyar mutuwar aurenta. Ya ta ce Bintu, amma ya zama dole in faɗi gaskiya.
Haka ne. Gaskiya.
Tun farko laifina ne. Saboda Bintu ta faɗa mini cewa har cikin zuciyarta ba ta son Mu'azzam. Ni ne dai na dage na ci gaba da binta da shawara akan cewa ta daure ta auri Mu'azzam. Saboda a lokacin ina son ɗan uwana ya mallake ta. Kuma na kwaɗaita wa ɗan uwana Bintu ne saboda na yaba da natsuwarta da hankalinta. Amma wallahi baba, na danna son da nake wa Bintu ne saboda Mu'azzam ya riga ni furtawa.
To ai da sai ka fito ka faɗa mana cewa kana son ta.
Wannan shine dai kuskuren da muka yi. A tunanina, saboda sanin halin Mu'azzam da na yi, na yi tunanin cewa Bintu za ta iya kamuwa da son shi a cikin ƙanƙanin lokaci bayan an yi aure. Ashe abin ba haka ba ne. Son da Bintu take mini ya yi yawan da ba zai iya fita ba. Haka ni ma son da nake mata ya yi nisan da ba zan iya cire ta a cikin zuciyata ba. In na ce ma zan yi hakan, zan cutu.
Abin da zai faru ya riga ya faru.
Haka ne baba. Na zo ne in faɗa maka domin ka san laifinmu ne, don kada ka kama Bintu da laifi. Kuskure na biyu, zaman da muka yi da Bintu a gida guda ɗaya. Wataƙila da mun yi nesa da juna, haka da ba za ta faru ba. Duk da cewa ba za mu iya kaucewa faruwar hakan ba. Mahaifiyarmu ita ce ta nemi da mu zauna a wuri ɗaya ga baki ɗayanmu, wanda hakan ne shaiɗan ya samu damar shiga tsakaninmu ya ɓata al'amura.
Na yi mamakin zuwan Yarima gidan nan.
Ni na san dole zai zo.
Kin san dole zai zo? Ya aka yi kika san zai zo?
Ke dai ki jira ki gani.
Me zan jira? Ni na san alkhairi ba zai ƙara kawo wani ɗan gidan sarki gidan nan ba.
Sai Yarima.
Gidan sarauta.
Daga yau tsadar data ta ƙare.
Ina ma'abota hawa yanar gizo-gizo, shahararren kamfanin nan mai suna Teraway sun kawo muku data mafi inganci da ƙarkon gaske, ƙasa da yadda ake siyar da data a ko'ina a faɗin ƙasar nan.
Za ka iya siyan katin waya, ma'ana airtime, da kuma data card printing duk a wannan manhaja ta Teraway.
Za ku iya biyan kuɗin kallace-kallacen da kuke yi a gidajenku na talabishin, ma'ana cable TV subscription, tare da biyan kuɗin wutar lantarki NEPA bill.
Muna raba POS kala-kala, Kuma zai same ka a duk inda kake a faɗin ƙasar nan.
Ina ɗalibai ma'abota neman ilimi, kuma ba a bar ku a baya ba, za ku iya yin JAMB services naku.
Ba a nan muka tsaya ba, za ka iya siyan fejin jarida domin canjin suna, ma'ana newspaper change of name publication, da kuma printing na NIN da BVN slip.
Kwastoma kiyan mu suna aiki awa 24 na kowace rana.
Domin sauke wannan manhaja ta Teraway, ku ziyarci Play Store ko kuma ku ziyarce mu a shafinmu na yanar gizo-gizo, ma'ana www.teraway.ng.
Da yawa 'yan ƙasa sun samu abin yi.
Maraba da wannan manhaja abin alfanu, da Teraway muke alfahari.
Da Teraway muke alfahari.
Menene? Na faɗa miki ni in kina son abu a gurina ni kawai ki gaya min a gida. Kawai ki kira ni ko me za a kawo miki. Kin biyo ni a gurin kasuwanci ba haba dan Allah dan Allah.
Tsaya, kai ma ai ka san abin da ya kawo ni, hodar gidan sarauta ce ta kawo ni. Ai ka fi kowa sanin yau bikin kanwarka ko? To na mata alƙawarin sai na kai mata fodar gidan sarauta, kuma tana can ta ce ba za a mata makeup ba sai da fodar gidan sarauta. A au, wai dama ka siya ma?
Koda ce ne ko? Ah, to hajiya, ai mu ba a rasa nono a riga. Kin dai ganta ɗaya, biyu, uku, huɗu. Bismillah, na san wannan za ta ishe ki.
To, sauratawa.
Kuma ya saura taki.
Baby, ya kake min haka ne? Wannan ka san ai ita da ƙawayenta. To kar ka bani, in baka wala ba zan je gurin bikin.
To a Allah baki haƙuri, in baki je ba na san mama za ta ce ni na nake zuwa.
Ja ba zan ƙara maka kwalliya ba.
A to ki haƙuri gashi.
Da mafarkin ki nake kwana barci.
Je ansa 2.5? Kai, na gode broda, na gode. Thank you sosai broda, na gode.
2.5 miliyan fa. 2,500,000.
Mu bi ɗan iska. Ina yini ma? Ina yini?
Yawwa.
Wannan.
Ke kuma in kika cire kuɗin mu za ki ba mu.
Wane kuɗi kuma?
2,500,000 ɗin da mun ka ji kana waya cewa za ka taho a tura ma.
Data ne fa kawai na zo nan a samun 2.5 gig. Aka ce na zo nan mu gama Telecom a samun.
Ni fa na har na yi kyautan 15,000 wa.
Waya asara kuka yi?
Eh mana.
Duk da dai abin da kuka yi niyyar yi ba mai kyau ba ne, kun biyo shi ne don ku cutar da shi. Amma muna a Mugama Telecom har aiki za mu iya samun muku ta hanyar siyar da data da katin wutar lantarki a manhajar mu.
Mugama Telecom.
Garaɓasa ta musamman.
Kuna samun matsalan data ko kuna buƙatan data mai rahusa?
Kar ku bari a baku labari.
1 gig a kan ₦200.
Ku sa katin wutar lantarki.
Kuma za ka iya mai da katin wayarka zuwa kuɗi.
Duba sakamakon jarabawa.
In kuka gayyaci wasu suka yi rajista kuna da garaɓasa. Ku shiga Play Store.
Ku sauke manhajar mu.
Mugama Telecom.
Gidan sarauta.
To akan wani dalili?
Kan dalilin muna son juna. Dukanmu za mu iya shiga mawuyacin hali idan ba mu mallaki juna ba. A taƙaice a yanzu, na gwammace in rasa komai akan in rasa Bintu.
Ran kai daɗe, ana magana ne ba akan matar da ƙaninka ya saka jiya.
Na sani baba.
Matar da aka dinga zargin cewa tsakaninka da ita akwai wani abu lokacin da take matsayin matar ƙaninka.
Na sani.
Wadda fa sanadiyar haka auren nata ya mutu. Kai kuma da ƙaninka ko samu matsala, sannan kuma ƙaninka ya yi yunƙurin kashe kansa kuma ya kashe ta. Anya baka manta da wannan abubuwan ba kuwa?
Ban manta ba baba, ina sani. Ina so ne in auri Bintu. Saboda idan har ban mallaki juna ba, matsalar da za ta tunkare mu a yanzu ta fi wadda muka bari a baya.
To na ji, da a ajiye wannan. Amma dai ranka daɗe, kana da ilimi daidai gwargwado. Kuma na san ka san da cewa bai halatta ka auri matar da bata gama idda ba.
Baba, ai Bintu ba ta da idda a kanta.
Dan Allah malam, a tattara maganan nan a rufe ta, magana aure babu ita wallahi. Haba.
Umma, a taimake ni. A duba girman soyayyar da ke tsakaninmu da Bintu.
Ranka daɗe, kai ma abin da ya kamata ka duba. Girman magana da ka zo da ita. Shin wannan magana da kake ma ko da iyayenka ne suka turo ka ka zo ka yi?
Ni na kawo kaina, kuma ni zan tsaya wa kaina. Hasali ma duk duniya ba wanda ya san wannan al'amarin daga ni sai Bintu.
Wato a taƙaice dai da kai da Bintu kuka shirya wannan abu.
Baba, Bintu ba ta da laifi. Wallahi duk shirina ne. Don Allah kada a hukunta Bintu akan laifin da bata san komai a kai ba.
Baba?
Dakata. Ke. Wato ashe dama da ke da Yarima ne kuka haɗu kuka kashe auren nan? Saboda san zuciyarku kuka zo ku haɗu rudani a cikin gidan nan?
Wallahi ba mu shirya komai da Yarima ba baba. Kawai abin da na sani tun da na shiga gidan na gane ba zan iya zama da Mu'azzam ba.
Ƙarya kike yi munafuka. Ki faɗa mana gaskiyar abin da ya faru. Halima, faɗa mana abin da take ɓoɓɓoyewa. Kin ji ko?
Wallahi Umma ba abin da na sani. Ni dai na san cewa an yi auren Bintu ba ta son Mu'azzam. Haƙuri kawai yake da ita ko sakin fuska ba ta masa.
Kin san zo Yarima?
Eh, na sani.
Kin san cewa zai zo ya nemi aurenki?
Tun da na ji ya zo, na san abin da ya kawo shi kenan saboda Yarima yana so na.
Wato kun kashe aure saboda kuma da kanku ko? Ba ku damu da duk abin da zai faru ba. Zagin mutane, cin mutuncin mutane da za a yi a gari duk bai dame ku ba. Halin da za mu shiga duk bai dame ku ba.
Don Allah ka taimake ni baba, ka amince mini, ka kuma yafe mini don Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu malam dan Allah da Annabi ya zami da wannan al'amarin?
An cikin rudani. Al'amarin yarinyar nan. Al'amarin yarinyar nan.
Bintu, me kike nufi? Yarima yana so a ɗaura muku aure kenan?
Hakan shine mafita a gare mu Halima. Idan kuma hakan bai faru ba, to wallahi sai dai na mutu ko kuma na rayu har abada babu aure.
Anya kuwa Bintu, kuna cikin hayyacinku da ke da Yarima? Ba ku damu da duk abin da zai faru ba, kuka yanke wa kanku hukunci yanzu aka samu labarin cewa kun ɗaura aure ke da Yarima fa. Kai. A'a.
Babu wanda zai san an ɗaura auren mu. Daga ni sai ku, sai kuma mahaliccinmu, sai kuma Malam Ismail wanda shine zai zama wakili.
Waye kuma Malam Ismail?
Wani malami ne wanda na yarda da shi, kuma na tabbatar da cewa zai ɓoye sirri.
Zai iya ɓoye sirrin yanzu zuwa lokacin da asirin zai tono. Dan na san ko bayan ranmu wannan magana sai ta fito.
Kafin lokacin, insha Allah ba wanda zai iya magana a kai. Ko da za a yi, sai dai a yi a bayan idona ko kuma a bayan idon. Duk da cewa ƙanina ne ya aure ta, abin da za mu aikata ba haramun ba ne. Shari'a ta halatta, saboda babu wani abu da ya taɓa shiga tsakaninsu.
A ina za ka ajiye ta?
Zan ajiye ta a wani ɓoyayyen wuri wanda ba wanda zai iya ganowa.
Ka yi tunani Yarima. Ba na so in dakatar da kai saboda matsayinka da kuma girmanka. Amma ni har yanzu zuciyata tana bani cewa abin da kuke so ku aikata da kai da Bintu ba daidai ba ne.
Mun riga mun yi kuskure, amma babban kuskuren da za a aikata yanzu shine ƙin amincewa da aurena da Bintu a yanzu.
Ko da zan amince, zan nemi wata alfarma a gurinka. Zan so a ce mun bar gidan nan, ko kuma ma mai balaguro mu bar garin nan gaba ɗaya. Saboda ba na so lokacin da maganar nan za ta fito fili ya kasance muna kusa.
Insha Allah ba za a ji kunya ba. Kamar yadda na gaya maka, ba haramun muka aikata.
Wato ranka ya daɗe, wani lokaci akwai abubuwan da za ga halattattu ne su, amma ana gudun su ko kuma ana ƙyamatar yin su don wani dalili. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan. Ni dai a shawarata gaskiya ka zauna ka yi nazari.
Baba, ka yi haƙuri, ka amince mana da wannan maganar. Na yarda da abin da zan yi, kuma na san shi ne daidai a wannan lokacin.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Barka da.
Barka dai.
Sunana Man Sama'ila. Ni nake wakiltar Muhammad Bello. Ina nema wa Muhammad Bello auren Fatima Binta domin raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a bisa sadaki 250,000.
To, ni Malam Salihu, ni ne mahaifin ita Fatima Salihu, kuma ni ne waliyinta. Na ba wa Muhammad Bello auren ‘yata Fatima Salihu a kan sadaki ₦250,000 bisa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To alhamdulillah, dukkan alharai da suke cikin wannan aure Allah ya tabbatar da su. Dukkan wata fitina Allah ya kaɗe ta.
Amin.
Allah ya tabbatar mana da alheri. Allah ya raya su kuma gaba ɗaya. Allah ya ba su ikon zama ba tare da wata matsala ba.
Amin.
Allah ya albarkaci ƙasanmu, ya kuma albarkaci jihanmu da kuma gidajenmu. Allah ya sanya alheri.
Amin.
Alhamdulillah.
Sai dai Malam Jibrila.
Na'am.
Ba na buƙatar sake tuna maka cewa a rufe wannan sirrin.
Allah baka nasara, ai ba a taɓa ba ni amana na ci ba, kuma ba a taɓa yin wani sirri da ni na bayyana ba.
Kar ka samu damuwa yallaɓai. Wato Malam Jibrin amini na ne, na san shi ciki da bai. Don haka ma na ɗauko shi a matsayin shaida.
Na gode.
To Allah ya ƙara rufe asiri, Allah ya rufa mana asiri gaba ɗaya.
Amin. Ni gaskiya gabaki ɗaya gabana sai faɗuwa yake yi. Hankalina ya kasa kwanciya. Ji nake kamar na aikata wani babban ɓarna.
Allah ya ƙara ma yawan rai. Ai ba laifi ka aikata ba. Domin ka auri yarinyar nan da yardan mahaifanta. Kuma hakan da kai shi zai sa ka fitar da kowa daga cikin zaman zulumi. Saboda haka wanda bai san abin da ya faru ba, to shine za a bar shi a cikin tunanin ko ɗima ko kuma abin da bai san abin da yake ciki ba. Allah ya ƙara mana rai.
To, a ci gaba da yi mana addu'a ta yadda idan mutane suka fahimci cewa mun yi aure da Bintu, hankali ba zai tashi ba, kuma za su fahimce mu. Mahaifinmu ya faɗa mana cewa duk lokacin da muka tsinci kanmu cikin zulumi da tunani, mu nemi shawararka kuma mu nemi addu'arka.
A zan iya bakin ƙoƙarina, Yarima, insha Allah. Amma kai ma ya kamata ku tashi ku yi addu'a. Ku dage da addu'a. Wannan shine.
Haba Halima. Dan Allah dan Annabi na roƙe ki Halima. Ki haƙuri ki zo ki je ki raka ta ɗakin ta.
Kuma ba zan iya ba. Wannan auren nasu baya buƙatan ɗan rakiya.
Halima.
Na'am.
Ina za ki je?
Zan je gida.
Halima, dan Allah ke ma ki ƙoƙari. Ki rufe sirrin nan kada kowa ya ji.
Kar ka damu, babu wanda zai ji sai mutum ɗaya.
Wa kenan?
Mahaifiyata ita ce wacce bana ɓoye mata duk wani sirri, kuma bai kamata a ɓoye mata halin da Bintu take ciki ba.
Halima, dan Allah kar ki faɗa mata.
Zan faɗa mata, saboda babu abin da nake ɓoye mata. Mahaifiyata ce. Kar ka damu, ta fi ni zuciyan adana sirri.
Halima, na ga kamar ba kya farin ciki da wannan al'amarin da ya faru ko?
Ni ma ban sani ba. Farin ciki ne, baƙin ciki ne, a'a tsoro ne. Ƙwaƙwalwata ta kasa ganewa. Yanzu shikenan ba zan sake sa Bintu a idanuna ba kenan har abada.
Ba haka ba ne Halima. Za ki ga Bintu duk lokacin da kike so ki ganta, ki ɗaga waya ki kira ni.
Abba, ku yafe min. Ku yi mini addu'a da fatan alkhairi.
Allah ya rufa mana asiri. Allah ya kare ki da karewar shi, ya tsare ki da tsarewar shi. Allah ya sa wannan abin da aka yi ya zama sila arziki.
Kenan yanzu ba za mu san inda kike ba? Ko za ka yi ƙoƙari ka nuna mana gidan da za ka ajiye ta saboda wata rana?
Mama, duk lokacin da kuke son ganin ta, ku yi mata waya ku faɗa mata. Ni kuma idan ta faɗa min, zan zo da kaina in ɗauke ku in kai ku.
Ikon Allah, wannan wace irin rayuwa ce?
Insha Allah komai zai daidaita.
Shikenan.
Yarima.
Bintu?
Na gode sosai. Ban san.
Ki shiga ciki ki shirya. Sannan zai ɗauke ki ya kai ki gidanki.
Waye kuma Sammani?
Wani amintacce na ne.
Ina? Wallahi ba zan tona muku asiri ba.
Daga ina?
Daga ina?
Mu daga ina?
Kai, wa ya taya ma muna jin tsoron tonon asiri?
Jami'an tsaro ne ku?
An tsaro na sa kai ba.
Alhamdulillah. Wallahi garkuwa aka yi da ni. Allah ya taimake ni na gudu.
A jeji aka yi garkuwar da kai ko a ina?
A'a, a wani gida ne wallahi tallahi. Su biyu ne kuma kawai a cikin gidan. Daga mai gadi sai mai gidan kuma dan uwana ne.
Ka san gidan ko?
Na san gidan.
Kai, kira min mutanen da suke layin Mamman Nasi.
Okay, sir.
Alhamdulillah.
Dan Allah ku yi haƙuri, ku yi haƙuri da Allah. Kaka.
Kai Salu.
Kai haƙuri kaka.
Yau gaba.
Allah dama kai kasa aka kawo ni. Haba.
Ya haƙuri kaka. Dan Allah ka yi haƙuri.
Dan Allah ka yi haƙuri. Dan Allah ka yi haƙuri. Kai, ina raga Binti take?
Ya musu gaskiya. Gida ta nan.
Ah.
Wallahi.
Barbushe. Eh, kaka. Ku tambaye shi.
Ah! Ah! Zan yi magana, zan yi magana. Zan faɗa.
Wato.
Zan faɗa.
Salu. Ka tuno lokacin da aka baku gidanmu? Wai kai ɗan lawa har da wani wulaƙanta ni ka ɗauko hoto na ka cillo mun. Eh, mu ma dai mun yi gida.
Haka, ai haƙuri, ai haƙuri. Ni wallahi ba da wani abu ba ne. Ba ka ne kawai bai kamata ka bi hotonka a baya ba, abin da nake nufi kenan.
Amma ya ka gaggaya a sawana magana. Kuma kalmomin nan da kai ta faɗa su suka fusata shi har zuciyarsa ta buga ya mutu. Ka kai sanadiyar mahaifina ya mutu, kuma ka san kai ma ai ba zan ƙyale ka ba. Sai ban bi ka ba, sai na bi yarka.
Inna lillahi.
Ko gaisuwa baka zo yi mana ba, dan ka biya halaccin da muka yi ma a baya.
Allah ya ji kansa.
Amin. Ina aka take Bintu?
Lokacin da ta dawo gida, baƙin ciki ya tarnike ni.
Wani kan kwakwa kai.
Haƙuri, wallahi gaskiya nake gaya ma. Sakamakon dawowa da ta yi sai baƙin ciki ya min yawa. Na rasa yadda zan yi.
I don't wanna hear your fucking story. Kai tsaye ka gaya min ina ‘yarka Bintu take, ba labarin abin da ya faru da ita nake so in ji ba. Ko an sake ta ko ba a sake ta ba, dama dole sai na sa an sake ta. Tana ina?
Bayanin nake ma.
Salu. Tun na ɗan ƙararrami kake gidanmu. Ka san cewa dai bani da imani ko? Wallahi Salisu, yadda ake yanka goran sallah haka za su miƙan man da wuyan, ina datsawa haka shi sai na raba ka da shi. Ina yarka Bintu take? Gaya min da gani sai kai, ina Bintu take? Barbushe.
Kaka.
Ku miƙan man da shi.
Ku tala shi.
Zan yi magana, zan yi magana.
Sassauci Islamic medicine shine mafita. Sassauci Islamic medicine shine mafita. Sassauci Islamic medicine
Sassauci shine na gaskiya.
Shine mafita. Sassauci
shine na gaskiya.
Shine
Sassauci shine na gaskiya. Sassauci shine na gaskiya.
Wallahi ranka ya daɗe, Sassauci Islamic medicine ya yanke a kasuwa ba shi.
Ya za a yi a ce maganin da iyayena suke amfani da shi mai sassauci da nagarta kamar wannan maganin a ce an neme shi an rasa a cikin kasuwanni?
Wanda Sassauci medicine ɗin nan iyayenmu shi suke amfani, ƙannanmu, kakanninmu da dukkanin al'ummar musulmai.
To ai ni ma shi nake nema.
To alhamdulillah Allah bai.
Sassauci muke so.
Sassauci shine mafita.
Sassauci muke so.
Albishirinku, abin nema ya samu.
A'a kaga, dan Allah ai shiru, kowa zai faɗa. Ni dai alƙawarinmu da muka yi da kai, maganin istimina'i ɗina shi za ka bani.
Ina alƙawarinmu? Tun ran nan kace mun zaka bani maganin haihuwan nan ba shi. Ka taimaka man.
Karki damu, insha Allah.
Ye, alhamdulillah, sassauci.
Al'umma da dama ba su san menene istimina'i ba, ballantana su san illolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata. Yana haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam. Ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, fitar farin ruwa, sa'an nan idan yayi ƙarfi yana hana aihuwa a jikin ɗan adam. To akwai maganinsa ingantacce, muna ba da shi a cibiyar mu ta Sassauci. Ana amfani da shi tsawon sati 2 kacal a rabu da cutar bi iznillahi.
Cibiyar Sassauci muna da ingantaccen maganin HIV, ma'ana kanjamau, kuma ana amfani da shi tsawon wata 3 insha Allahu, in dai an sha ana samun waraka.
Sa'an nan masu fama da matsalar cutar olsa, ana amfani da maganinmu na olsa cikin sati 2 kacal a rabu da cutar olsa bi iznillah.
Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Abuja, Bauchi, Sokoto, da Niger.
Kano, Lagos, Maiduguri, Cote d'Ivoire
Sassauci Islamic medicine cibiya don haɗa magunguna.
Sassauci ce ke muku sallama.
Gaskiya Hajiya, ki gode wa Allah. Da Allah danka miki komai a hannunki, ki juya waina yadda kike so.
Ai sai da ne jan wuya ne jan ido a kai. In ba dan haka ba ai waina ba ta juya a tanda ba.
Amma kin san ta kan tsiya ƙawata.
Waye gaya miki duniyanci ana koyan sa ne haka sama kawai? To ai darasi ne mai zaman kansa.
Naziru Ɗan Hajiya ya darkako da sabon fim ɗinsa mai suna Umarni.
Ai ko bata shirya ba dama dole ta shiga kicin ta girki dan zaman aure ta zo yi.
Ba damuwa, duk yanda kike so haka za a yi.
Gaskiya ni ba zan iya ba. Da aka kai sadakin nawa ai na ga sadakin mutum ɗaya aka biya, kuma da aka zo ɗaura auren nawa sunan mutum ɗaya aka faɗa.
Amma wannan akwai tsinanniyan mata.
Yaya, yanzu akan wannan banzan matar taka shine zaka sa umman mu kuka?
Ko uwar ubana ma bata fi uwata balle wata uwar can wai uwar miji.
Dala rufe wa mutane baki.
Hajiya, in wanda sakaci da sakarci sai ka ce wai kika fara rayuwa da ita
saki mallake min ɗa ba wallahi.
Kin nemo wa kanki matsala.
Ka je ka zauna da wadda kake so. Ni kuma zan aura maka wadda nake so. Wannan umarni na ne.
Umarni, umarni. Ba da umarni, shehin cikin daraktoci Isa Alo. Kada ka sake baka labari.
Wato a zahirin gaskiya na daɗe ina son ki, kuma na daɗe ina bibiyar ran da Allah zai sa in ganki.
A matsayina na mata aure, ya dace a so ni?
Duk abin da zan yi na san hanyar da zan yi in same ki.
Kin shirya zaki iya jure duk kowane irin rintsi ki zauna da Usman a matsayin mijinki?
Na amince.
Wace ce wannan za ta rugusa mana soyayyarmu na shekara 2 da muka gina?
Sunanta Rahima, Rahima Adam Mai Doki, ƙawarki. Abokiyarki tun ta yaranta.
Rahima, dama cin amana ta kuke yi?
Ke har kin kai mace a cikin matan da Usman ya ci amanar su?
Kaɗan kika gani don sai na lalata rayuwarki na gigita rayuwarki yadda ruwa ma sai ya gagare ki sha.
Ashe ke azzalima ce? Ashe ke ba kya tausayin ɗan adam?
Me yasa ke cutar kanki? Me yasa ke so ki dagula rayuwa auren ki tun kafin ki shiga daga ciki?
Ba umma, da wani ido zan iya kallon Zainab? Na fi san yadda Zainab take ƙaunar Usman.
Kin sadaukar da soyayya kenan, kin haƙura, kin bar maƙawarki.
Sakarcin banza, sakarcin wofi. In kika ga auren ki an fasa, sai dai in ba na rai.
Yanzu burina na kuɓutar da Rahima daga aurensa.
Ban gane me kike nufi ba.
Ba na so ta yi takaba ne, saboda shi ɗin gawa ne da rai, gangan jikinsa ne kaɗai yake aiki, amma tuni ya daɗe da mutuwa.
Babu wanda ya isa yana aure na tare da ke.
Lalle sai na tabbatar da cewa wasu mazan sun fi baƙin maciji dafi.
Ki mashi dalla.
Mareni Usman shine zai tabbatar min da cewa kai cikakken mara mutunci ne. Usman, idan ka saba barar da mutuncinka akan titi, ni ban saba ba.
Rahima, inda wanda ya kamata a ce ya ga mutuncin ki to ni ne. Me amfanin ki ce wannan an zama miki da mutunci? Me ya ka?
Da kyau. Rahima, yau kika tabbatar min da cewar kin samu wanda zai iya da ki.
Ke kuma waye?
Ni mahaifinta ne. Idan Allah ya kai mu gobe, ka zo za a ɗaura muku aure da Rahima.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Taku Hajiya Kamshi har a yau da kullum. Ina mai farin cikin sanar da ku cewa na taho muku da abubuwa na nishaɗi na rayuwa wanda a koda yaushe kowa yana so ya kasance da wannan abubuwa a koda yaushe. Mu mata muna son ado, mace 'yar ado ce a koda yaushe muna son mu ga jikinmu ya kasance da tsafta da ƙamshi da sheƙi, jikinki yayi luwai-luwai ko ina yana haskawa. Muna da turaruka, akwai na gida, akwai na wardrobe, na kaya, na yin kabasa. Muna da turaren wuta na bedsheet da su labule, akwai na bayan gida, har ma da na kicin muna da shi. Akwai turaren wardrobe, wannan the best turare na da nake ji da shi na wardrobe. Kawai idan mace ta siye shi za ta je ta saka shi a cikin wardrobe ɗinta ko a cikin jaka haka, kai ko gana masgo kike da shi kina iya siyan shi ki saka. Sannan muna da turaren oil wanda muke haɗawa, Nurul Kalbi muna da shi a duk Swat Duka muna da su. Sannan muna da turare na tsuguno na gyara mace, Nurul Kalbi, daga ni sai ke. Wannan turare in kika yi wanka kafin ya bushe a jikinki kina iya shafa shi a jikinki sai ki shiga kabbasa. Muna da humra kala bakwai. Akwai humra inda yake cire ƙarnin fata, akwai humran da yake ƙara wa mace kamala, ƙwarjini, daraja, sannan kuma akwai humran da yake cire hamami duk inda ya shafi hujin gashin jikinki, duka muna amfani da shi, musamman matan aure waɗanda za su yi amfani da shi wajen su gamsar da mazajensu ba tare da sun je suna neman mata a waje ba. Akwai kuma sirrinmu na mata, sannan har ma mazan ina nan da nasu wanda za su samu in za ka yi aure, sabon aure ne da dai sauransu, kana iya nemo Hajiya Ƙamshi. Ina kwangila na koyar da sana'o'i kala da kala. Yan uwana yan kwalisa masu jego, to ban manta da ku ba. Duk mace da ta aihu daga ɗaya ɗaya biyu zuwa ko dozin biyu kika yi, idan kika garzayo shagon Hajiya Ƙamshi zaki koma kamar wacce bata taɓa aihuwa ba. Yawwa kwastomomi na kamar mutanen Nijar, Saudi, Ghana, Kamaru, ina alfahari da ku, musamman idan na dawo gida Najeriya, irin su Sokoto, Kaduna, Zamfara, dai Jigawa da dai sauransu. Duk waɗanda suke nema na, ina nan jihar Adamawa, garin Yola. Ga masu buƙata na za su iya nema na a lambobi na kamar haka. Ina WhatsApp, ina TikTok, ina Instagram. Ma'assalam.